Watakila kuma za a iya kyautata zaton idan suka shigo su iya rabauta da kujerar lamba biyun Najeriya, wato mataimakin shugaban ƙasa. Saboda a yadda ake ganin abubuwa suna tafiya, kamar zaman doya da manja ake tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa ta wata fuskar.
A shirinmu da ya gabata mun yi magana akan murabus ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC na Najeriya, wanda hakan ya jawo cece-kuce daga ɓangarori daban-daban. Yadda yake dai ya bayyana dalilan shi na yin murabus daga shugabancin jam'iyyar APC na cewar da domin samun dama ta kula da lafiya da kuma wasu abubuwa da suke da alaƙa da hakan. To amma wasu na ganin kila baya rasa nasaba da dambarwar da ta dabaibaye jam'iyyar APC, kama daga ɓangaren shugabanci da kuma zarge-zargen da ake yi wa tsohuwar gwamnatin Ganduje a lokacin da ya yi gwamnatin Kano na badakalar kuɗaɗe, musamman ma yadda gwamnatin Kano mai ci a yanzu ƙarƙashin Abba Kabiru Yusuf take ƙarar gwamnatin Ganduje da mukarraban shi da kuma wasu kamfanoni dangane da badakala da dukiyar gwamnatin Kano. Abubuwa dai irin waɗannan sun yamutsa hazo kuma sun zama abubuwan tattaunawa tun bayan saukar shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga gwamnatin Kano da kuma yin murabus ɗin shi na ranar Juma'a nan da ya daga shugabancin jam'iyyar APC. Abin da za mu kalla a wannan lokaci shine batun murabus ɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC a ƙofa ce ya buɗe ko kuma dama ce ya bawa wasu jigajigai a wasu jam'iyyu da ake ganin kamar murabus ɗin nashi zai iya ba su dama ta shigowa jam'iyyar APC domin su baza kafasitin da suke so su baza, wanda ana ganin kamar shugabancin jam'iyyar APC da yake hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya kila ya zame musu kamar shamaki na shiga jam'iyyar. Za mu tattauna da ƙwararre mai sharhi akan al'amuran siyasa wanda za mu tattauna wannan batu da shi da kuma irin makomar siyasar ita APC din ma bayan ajiye shugabancin jam'iyyar APC da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, da kuma yadda ake ganin motsawar wasu jam'iyyu ko kuma wasu jigajigai daga wasu jam'iyyu, musamman abin da ya shafi siyasar Najeriya. Da wannan muke maka barka da warhaka.
To da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, barkanmu dai, barkanmu dai, barkanmu dai.
To abubuwa suna ta yamutsa hazo, musamman kalamai dangane da murabus ɗin da shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar, wanda ake ganin kamar da na yi faɗa a shimfiɗa, ana ganin kamar akwai wasu dalilai da dai mun faɗa a wancan shirin namu. To amma dai yanzu abin da aka fi so a ji shine murabus ɗin da Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC wata dama ce ko wata ƙofa ce ya buɗe wasu jigajigan wasu jam'iyyu na su shiga jam'iyyar kuma su baza kafasitinsu, duk da cewar ba fita daga jam'iyyar ba.
To kafin ka fara cewa ko ka bayar da amsa akan wannan, akwai buƙatar ka fara amsa tambayar cewa shin wane irin dama ce take yanzu ta rage wa sauran 'yan adawa ko waɗanda suke cikin jam'iyyar da za su iya rabauta da wannan damar, walau ko waɗanda suke ciki ko kuma waɗanda suke shirin shi shigo? Misali, idan kana batu na shiga ka dama ka fantama a cikin jam'iyya, abu ɗaya ne ya zama na cewa kai ne lamba ɗayan da ake jin maganarka, wato kai ne shugaban ƙasa a ita wannan jam'iyya, ka riga ka danna kowa ka shafe. To idan haka ne, sai mu yi tambaya mu ce, to yanzu misali damar ka zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC ƙofar a buɗe take? Amsar ita ce a kulle take. Saboda me yasa na ce a kulle? Saboda gwamnonin jam'iyyar APC ɗin da kansu suka kulle wannan ƙofar ta hanyar sanya Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan takara ɗaya tilo ba tare da hamayya ba a zaɓen 2027 ɗin da ke tafi, da kuma irin ƙoƙarin da shi Tinubun a kankin kansa da jam'iyyar suke na ganin duk wasu manyan jigajigan 'yan adawa sun haɗiye su. To batun saukar Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar a kuma miƙawa wanda ya fito daga yankin gabas ta wato Arewa maso gabashin Najeriya wannan kujera maimakon arewa maso yamma, a iya cewa wata dama ce watakila Da za ta iya haska ga abin da ya kamata ko ga inda aka nufa. Amma ga wasu da ake ganin za su shigo domin su sha sharafinsu a cikin jam'iyyar APC, misali irin su tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso, wannan magana babu ita. Abin da ya sa na ce babu ita shine wacce matashiya da ne tun da fari na yadda Tinubun yanzu shi yake riƙe da jam'iyyar, shine lamba ɗaya da jam'iyyar take jin maganarsa, kuma yake samun haɗin kan dukkanin gwamnonin jam'iyyar.
To amma in muka ɗan koma baya kaɗan, akwai maganganu da ake na cewar shi shugaban ƙasa da jam'iyya sukan iya su suke fitar da 'yan takara a lokacin zaɓe. To ba ka ganin kamar saukar da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC zai iya ba da dama, kamar yadda na faɗa a baya, wasu su shigo wanda kuma mai yiwuwa ne su iya samun dama ta kamar tsayawa ko mataimakin shugaban ƙasa, ko da a ce shi shugaba mai ci a yanzu Bola Ahmed Tinubu ba a canza shi daga cewar ya yi takara a zaɓen 2020 2027 ba?
To ai amsar ita ce, misali idan har mu da ake gani a matsayin gwamnoni za mu iya cimma matsaya akan wata buƙata ɗaya, zai yi wuya a iya samun wani abu da zai zo ya rushe wannan matsayar. Misali yanzu su gwamnoni sun cimma matsayi cewa Tinubu ya zama shine ɗan takara ɗaya tilo babu hamayya, gwamnonin jam'iyyar. Kana tunanin akwai wani abu da zai iya zuwa ya sanya waɗannan gwamnoni su iya sauka daga kan wannan buƙata? Ka tuna fa babu tallafin man fetur yanzu a Najeriya, amma me miliyoyin kuɗaɗen da gwamnonin suke karɓa albarkacin cire wancan tallafin man fetur da aka yi, babu ta wata ƙofa fa da za su iya zuwa su yi masa bore akan wani buri ko buƙata da ya zo. Kwanan baya ya yi wata gugar zana yake cewa gwamnonin Najeriya kowane gwamna yana karɓar wasu mazajen kuɗaɗe biyo bayan cire tallafin man fetur da aka yi, maganar da har yanzu gwamnonin ba su fito sun karyata ta ba, kuma har yanzu gwamnonin ba su faɗi ga yadda suka yi suka kashe kuɗin ba. To idan suka mara mishi baya ya kai ga sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa, shine waɗancan kuɗaɗe za su zama lafiya lau, an ci banza. Amma idan har wani aka samu a matsayin shugaban ƙasa, to fa tsuguna ba ta ƙare ba. Abin da yasa nake ganin zai yi matuƙar wahala a iya ba wa wasu damar da za su zo domin su nemi takarar ko tsayawa daga cikin sahun 'yan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
To yanzu kenan kana maganar sai dai duk wanda za su shigo su shigo su yi zarafinsu kuma su zauna a matsayin 'yan jam'iyya amma ba 'yan takara ba.
Za su shigo a to kusan a wannan gabar ɗan magana ɗaya ce zuwa biyu. Watakila ta iya yiwuwa hakan, watakila kuma za a iya kyautata zaton idan suka shigo su iya rabauta da kujerar lamba biyun Najeriya, wato mataimakin shugaban ƙasa. Saboda a yadda ake ganin abubuwa suna tafiya, kamar zaman doya da manja ake tsakanin shugaban ƙasa da mataimakinsa ta wata fuskar. Hakan yasa ake ganin zai yi wuya ko da Tinubun idan ya tashi zai koma a karo na biya tafi da Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa. A kwanan baya Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban ƙasar, ya yi wata magana, ya ce sai a babban taron jam'iyyar na ƙasa da za a gudanar ne Tinubu zai bayyana matsayarsa kan wanda zai tsaya masa a matsayin mataimaki a zaɓen 2027.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwararren mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, musamman wannan batu na siyasa da muka kalla a wannan lokaci, kuma magana ce wadda bata ƙare ba. Za mu ci gaba da bibiyar al'amura irin waɗannan tare da kawo muku sharhi a kansu da nufin wayar da kai da kuma fahimtar inda aka dosa. Idan wannan ne haɗuwar farko da wannan tasha tamu ta Current Analysis, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai baku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.